To ai ni dan Gwale ne, kuma shi ma dan Gwale ne, kuma al'umma duk sun san abin da ya faru. Me yayi a wancan lokacin? A Injiniya Abba Kabir ya ci zaɓensa. Ƙuri'a nawa ya samu? Duk da gwamnati da take hannunsa da zukale da iskanci da rashin arziki da aka yi, daman layinsu ne, kullum kuma suna faɗa. Nawa ne adadin ƙuri'ar da suka samu? Sanin kowa ne, layin daraja ma ba a biyo shi ba. Mu kuma a yanzu muna mai tabbatar musu da cewar ai ɗan halak shi yake mumini ba a saransa a rami sau biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka sari mumini sau biyu a rami, to in ya bari aka yi masa na uku ya zama shashasha. Mu a shirye muke, in sun shirya su ma sun san mun shirya. A wancan lokacin ma an fake da addini ana kiran kadimu kadimu kadimu. To in ma na Islam ne, in ma na iskanci ne, in ma na sata ne, in ma na menene dai, yanzu al'umma ta bayyana sun komai ya fito fili. Babu sauran daraja, ba wani ɓangare na al'umma inda ba a taba ba. In ka ɗauko 'yan kasuwa, 'yan kasuwa a kwana-kwanan nan teburan da aka ba sama da mutum 20,000 wanda kuɗi suka biya, teburin ma naira 150,000 suka sai, ba a mai musu da kuɗin su ba, yau an ɗauke teburin nan gaba ɗaya an saiwa da wani mutum guda ɗaya. Idan ka ɗauko ɓangaren ma'aikata, 'yan fanshan nan har yanzu kullum sare musu albashi yake. Idan ka ɗauko ainihin ma'aikata na yanzu, su kansu a yanzu kuka suke, ana ɗiban wani kaso mai yawa cikin albashinsu. Ga ɓacin rai na al'ummar Kano wanda kullum suke kwana da shi suke tashi. Yanda gwamnati take zuwa wajaje masu daraja, musamman wajajen ibada, kullum gwamnatin nan sai ka ce ana tafiya da kuɗi lahira. Don haka idan ka bar wannan gwamnatin ma da mutane na gari, to na tabbatar ma kafin 12:30 na rana mun kai ta ƙasa. Da haka wannan kuri ne abinda Hausa suke cewa banza ta kori wofi. Allah ya kai mu lokacin. Da farko dai